Yanzu yanzu Ayatollah Ali Khamenei, Supreme Leader, shugaban malamai, kuma shine shugaban da yake naɗa shugaba a ƙasan Iran. Zan sa muku hoton shi. Yanzu yanzu aka hira da shi a gidan talabijin na ƙasa. Ya ce yana gaya wa 'yan ƙasa cewa ƙasan Iran ta yi nasara. Allah ya taimake ta, ta yi nasara. Ya taya 'yan ƙasa murnan nasarar da suka yi a kan Yahudawa. Sannan kuma ya ce idan da faɗan har yanzu ana yin shi, da sun murƙushe ƙasan Isra'ila, sai dai wani ƙasa ba ƙasan Isra'ila ba. Sannan kuma ya ce dalilin da ya sa Amerika suka shiga wannan faɗan, saboda Amerika sun gano cewa ƙasan Isra'ila za ta rushe. To shi ya sa suka shiga faɗan. Duk da haka da suka shiga faɗan, amma ba su yi nasara ba. Su suka yi nasara a kan ƙasan Yahudawa. So wannan yana taya 'yan ƙasa murnan cewa na jajircewa da nuna cewa lalle su Farisawa ne, da kuma rashin jin tsoro da suka nuna cewa lalle idan kana nema ka yi nasara, dole sai ka jajirce, ka nuna cewa ba ka tsoro. Ya ce yana alfahari da 'yan ƙasansa. Ya ce su ne suka samu nasara. Hakika duk wanda ya ga wannan faɗan ya san cewa ƙasan Iran ne suka yi nasara. Ƙasan Iran ne suka yi nasara. Saboda ƙasan Iran tun daga wannan faɗan, tun da aka fara daga 13 ga watan Yuni na wannan faɗan, ranar da ƙasan Isra'ila suka kai musu hari, sun tura missile fiye da 2,000. Missile, intercontinental ballistic missile, missile makami mai linzami mai dogon zango. Sun yi amfani da Fatah, wani makami ne wanda suka sami suna Fatah. Sun yi nasara. Shi ma ya je inda yake yi. Na farko, nasarar da ƙasar Iran ta samu, ta rusa intelligence agency na Mossad. Me ake nufi da intelligence agency na Mossad? Wani kamar misali zan baku very easy, kamar a ce DSS, kamar a ce masu ɗauko bayanan sirri, bayanan ministry da ake ɗauko bayanan sirri. Su suke wannan Mossad ɗin, su suka fi kowa ƙarfi a duniya. Su suka yi amfani da kusan 10,000, sun yi amfani da kusan 10,000, sun yi amfani da kusan 10,000 mutane 'yan Indiya da sauran har ƙasar 'yan Afghanistan, talakawa wanda ba su da kuɗi, suka ruɗe su da kuɗi, suka ba su kuɗi su je su ringa kawo musu bayanan sirri a birnin Tehran da sauran birane. Kuma ƙasan Iran sun yi nasarar kamo su gaba ɗaya, saura kuma sun yi nasarar hanging ɗinsu, an yi hanging ɗinsu, an kashe su. Saura an kashe su by hanging, saura kuma by shooting, harbi. Duka abin da aka yi kenan. So wannan nasara ne na farko kenan. Na biyu, cibiyan koyar da ƙera makamin nukiliya, ƙasan Iran ta rusa ta. Cibiyan ƙera makamashin nukiliya, ƙasan Iran ta rusa shi. Na biyu, cibiyan wutan lantarki, ƙasan Iran ta rusa shi na ƙasan Yahudawa. Na huɗu shine matatan mai, refineries, ƙasan Iran ta rusa ta, ta yi fata-fata da shi. Na biyar ko na shida, barikin sojoji kusan guda biyar wanda suke asibiti, wanda suke ƙarƙashin ƙasa. Kun san duk wani asibiti a ƙasan Israel, to barikin soja yana ƙasa. Ƙasan Iran sun sani, suna da bayanan sirri. To sun rusa su gaba ɗaya, sun rusa wannan asibiti. So kaga wannan nasara ne. Kafin su farfaɗo ai zai jima. So an ci galabansu. Na bakwai shine manya-manyan sojoji na ƙasan Yahudu an kashe su har lahira. Shekaran jiya ma sun sa hoton sojojin da aka kashe su, aka kashe musu, wanda sun rasa, sun neme su sun rasa, sun gano cewa an kashe su ne. An kashe babban general na Navy na ƙasan Yahudawa, an kashe shi har lahira. Kun ga wannan nasara ne. So sun yi nasara a kan ƙasan Israel, sun yi nasara a kansu. Muna alfahari da su, amma sun yi nasara. Allah ya taimaki ƙasan Iran. Ku subscribe na YouTube channel ɗina in kuna neman cikakken bayani.